Shin ko ka san adadin mata nawa ne suka daɓa wa mazajensu wuƙa tun daga shekarar 2017 bayan kisan da Maryam Sanda ta yi? Wannan shine abin da Daily Trust ta wallafa a shafinta. Jaridar Daily Trust ta wallafa sama da mutum 50 ne matayensu suka yunƙurin kashe su tun daga shekarar 2017 kawo yanzu. Ko a washe garin ranar da aka yankewa Maryam Sanda hukunci, an samu labarin wata mata da ta kashe mijinta a garin Katsina. Kamar dai yadda aka sani a zamanin baya, mafi yawancin mutane sun san wannan al'amari yana faruwa ne ta hanyar yin auren dole. Sai dai da yake a yanzu al'amarin ya canja, ba haka lamarin yake ba. Mafi yawan manazarta sun bincika dalilin da yake haddasa waɗannan fitintunu. Abin kuwa yana samo asali ne ta hanyar yin kishi mai tsanani. Abin da ya fi fitowa fili baya ga tsananin kishi shine ɗaukan wayar mazaje da yawancin mata suke yi da niyyar bincike. Malama Umma Kulsum Kasim, mataimakiyar babbar kwamandan Hisba ɓangaren mata, ta yi bayani dangane da wannan al'amari, inda ta shaidawa 'yan jarida cewa matuƙar mata ba su kauda ido daga kan wayoyin mazajensu ba, to haƙiƙa wannan al'amari ba zai taɓa zama tarihi ba. Ga dai abin da mataimakiyar babbar kwamandan Hisban take faɗa.
Wannan abu da ya faru a gare ta yana daga cikin jarrabawarta. Abin da ya kamata shine mu dawo ga Allah, ko mu ringa saurara ko kafafen yada labarai mutum yake yi, zai ga irin yanda sahabbai ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da zaman lafiya a duniya ko kuma kyautata wa mazaje. Magana ce akan kishi. To saboda me za a yi haka? Abin da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara wa mazaje shine su mata daga biyu ma aka fara, ba daga ɗaya ba. Saboda haka idan sun zo yin aure, su ji tsoron Allah, su tsarkake niyyarsu. Duk wadda za ta zo ta same su, arzikinsu ne.
Malama Ummu Kulsum kenan, mataimakiyar babbar kwamandan Hisba ta jihar Kano. Haka kuma an sami wani matashi a jihar Jigawa wanda shi ma yi wa budurwarsa ciki, kuma daga bisani budurwar ta umarce shi da ya kashe ta. Bayan wannan matashi ya kashe wannan yarinya, sannan kuma ya yi tafiyarsa ya zuwa inda yake neman kuɗinsa, wato jihar Lagos. Daga bisani ne ya ga ba zai iya zama ba, inda ya dawo ya kawo kansa gurin 'yan sanda. To Allah dai ya kiyaye. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.